Don Allah ku yi haƙuri. Duk wanda yake ganin na faɗi maganar da bata yi daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma bata yi daidai da ra'ayinsa ba, ko kuma ka ga na yi rashin kunya ko kuma wani abu, to ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Kafin na zurfa a cikin bayani na, ina so ku sani, wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya aiko ni, babu wanda ya sa ni, babu wanda nake wa kamfe. Ba kamfe nake yi ba, kuma ni ba jam'iyyar wasu nake kushewa ba. Babu ɗaya daga ciki da nake yi. Saƙona akan gwamnan mu ne na jihar Sokoto, Ahmad Aliyu Magatakarda. Ahmad Aliyu ɗan Alu, sorry, Ahmad Alu, Ahmad Ali kuma ɗan Alu, gwamnan mu na Sokoto na yanzu. Yallaɓai, abin da yake faruwa a Sokoto, muna son mu san shin mu an manta da mu ne? Ko kuma labari baya ishewa kunninka ne? Ko kuma abu ya fi ƙarfinka, mu fara fitowa mu nemi taimako? Wanne ne daga ciki? Akwai abin da kai da kanka kana da niyya a cikin zuciyarka, kana so ka yi, kana so ka aikata, amma abin ya fi ƙarfinka. Abin ya fi ƙarfinka. Mu da ku an taru a yi addu'a a nemi sauƙi wurin Allah. Magana nake akan kidnappers da muke fama da shi a Sokoto, musamman Sokoto ta Gabas. Tun lokacin da aka fara kidnappers har zuwa yanzu, babu abin da ya sauya. Wallahi, wallahi babu abin da ya sauya. Yau yau ɗin nan maganar da nake yi ma da ranan nan, kun dai ga yamma ta yi ko? To ƙarfe 5 ne da rabi yanzu haka halin da nake ciki, amma yanzu an shiga nan ƙauyen da muke da ita, local government Wurno, kowa ya san Munƙi. Wurno kafin a shiga kowa ya san Munƙi. To Munƙi akwai wani ƙauye Tudun Bizo, an shiga an ɗaukar musu mutane bakwai, kuma mutanen nan tsofaffi ne, tsofaffi ne. Babu ɗaya daga cikinsu, in ba matasan da aka ce 'yan shekara 16 16 nan ba, babu ɗaya daga cikinsu wanda bai haura shekara 70 zuwa 80 ba. Yanzu an kai an kawo mutanen da suke rayuwa ƙauye sun dawo karkara. A cikin karkarar nan da suka dawo, ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da abinci, ba su da abin sha, kuma ba su da gurin kwana. Suna da 'ya'ya, suna da mata, suna da iyali, bara suke yi su ci abinci. Allah kaɗai ya san adadin waɗanda suke kwanciya akan titi. Ahmad Ali, yana da kyau ka tuna cewa lokacin fa da ake neman ƙuri'ar mutanen nan, ka je ƙauyensu. Inda ake shiga da mota ka shiga, inda ake shiga da babur ka shiga, akwai inda ka taka da ƙafa ka je kamfe. Kuma neman ƙuri'unsu 'yancinsu ne. In ma su ba su da ilimin sanin cewa meye ƙuri'a, kai ka sani. Kuma kasantuwar ba su sani ba suka baka, kai da ka sani kuma kake amfani da ita. To ina son ka sani cewa a Sokoto ko babu mulki ko babu wanda ya fito takara, kai kaɗai ne muke so kai.